Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito ku tambaya. Da
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ‘yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna maku fatan alkhairi. Kamar da kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK, a wanda yake gidan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya, ɗan Duyi Gobirawa Kano, mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, da course na karatun yara da muke sa, da kuma faɗan ƙaddaran rayuwan, yadda ƙaddaran rayuwa ke kasanta, ko lokacin da a haifi yaro za a ce mana an haife sa'a kaza, lokaci kaza, za mu faɗa ga ƙaddaransa, ga kuma irin hanyoyin da za a ɗora shi wanda zai zama wani abu a rayuwa. Saboda wani, kamar misalin wanda aka haife shi da azahar, kaga mutum ne wanda zai samu ɗaukaka da shuhura. To yana da kyau, kaga za mu baka mu ce to ka ɗora shi a course kaza, ya karatu kaza wanda zai sani a duniya. A'a, ka bar shi ya waƙa, ka bar shi ya shi'irci, ka bar shi ya zama malami, ka ɗora shi akan kasuwanci kaza. Kaga wannan shawari ne mai kyau wanda yake ba tare da kai ka wahala ba. Ko da kuma ka gan shi ya fara wani abu, akwai wata wanda ta ce min wai ɗanta yana wasan ƙwallo, tana so ta hana shi, na ce ta bar shi. To a nan ne ɗaukakansa take, kuma ta dalilin wannan ƙwallon zai yi kuɗi, kuma zai iya taimakon al'umma. To kaga wata za ka ji an ce ai tana harkan fim. To kaga wasu da yawa, wasu ta harkan fim sun gina al'umma da dukiyansu. To kaga duk irin wannan abubuwa, wasu kuma waƙa. Wani ma za ka ga akwai wanda naka ga ya hana ɗansa yin shi'irci, kuma kaga duk irin wannan kaga ba daidai ba ne. Ka bar shi a kan abun da kaga Allah ya ba sa baiwa, ka taya shi da addu'a, kuma iyaka ƙila ko kana tunanin zai saki karatu ne, ka ba shi shawara ya dinga karatu. Shi'irci sai da karatu, kana dai ba shi shawari dai da hikinkimu, kana sa naka manufan yawwa, amma kar ka ce za ka hana. To duk irin wannan abubuwan za ka ga abubuwa ne da ke faruwa. Wani ka ga ya ce ɗana kaza zai karanta, bai isa ya kaza ba, ko kuma a'a, aure ne za a yi, uwa ta kafe ta ce ita ba ta son wannan aure, wane ita sai ta mai ma baki, idan bai auri wacce take so ba sai ta tsine mai. Duk akwai irin wannan. Kuma sai ka ga auren wani babu alkhairi, in an yi ai ta wahala, ke kin jefa shi a wahala, ko kuma ɗan ya fita nema ki ce sai ya dawo gida, yana dawowa kuma ƙila dan yanda yake ba wajen arzikinsa ba ne, ki wahala ya wahala, ke baki samu ba, shi bai samu ba. To da yawa akwai abubuwan da su ma iyaye ya kamata su tsaya su dinga lura da kuma yanayin da zamani ke tafiya da yanda ilimi ke yawaita, wanda yake da dama akwai abubuwan da za ka ga ko da dai mu haifi 'ya'ya, ƙila mun fi su sanin wata fahimta, ƙila mu fahimtar mu tsohuwan fahimta ce. Akwai kuma sabuwan zamani da juyawan zamani da yake zuwa da ƙarin wasu abubuwa da ke zuwa, wanda idan yaro ya zo da abu sai ka tsaya ka lura me ya zo da shi, sai ka tsaya ka yi aiki da hankali ka ga shin wannan abun da ya zo da shi, sai ka ce in ma baka gane ba ne ka zaunar da shi ya maka bayani. In ka ga duk ta nan, in ka ga abu ne mai kyau, ka ga sai ka masa addu'a, in kuma ba mai kyau ba ne ka ba shi shawaran da ta dace. Dukka akwai abubuwan da za ka ga su ma iyaye sukan tilasta ma 'ya'yansu akan wani abu, wasu su bijire, wasu kuma su yi biyayya. To da dama irin wannan ana samun matsaloli, ko ka ga mutum ya yi aure yana samun kuɗaɗe masu yawa, yana samun buɗi, sai ya ta wulaƙanta matan. Wani ma daga nan kuma sai ka ga ya rabu da matan. Yana rabuwa da ita kuma sai ka ga ya talauce, ko kuma ya je ya ƙaro aure na hisan aure. Ana yin auren sai ka ga an talauce. To ka ga duk irin wannan garin ya wulaƙanci kuma ya jefa kansa a matsala. To ka ga shi ma duk ba abu ne ake yin sa babu bincike. Da dai irin wanda za ka ga sun fita ƙasashe neman kuɗi, su ma babu bincike. Mutum a je a yi ta wahala. Wani ma kwanaki aka gaya min China ya je ya tafi, can China ya je. Kuɗi babu aikin yi, an ci mai kuɗi an jefa shi can. Irin agent ɗin nan marasu gaskiya. Sannan kuma ya je babu kuɗin dawowa.
To kaga wannan duk ƙyar ya dawo, sai da aka nemi taimako a gwamnatance. To kaga irin wannan matsalolin ana fuskantar su. Yawwa, ta kowane ɓangare ana da ƙalubale. Yawwa, hatta yaro ma idan ka haifa, akwai irin kalan da in ka sa zai ɗaukaka. Ko kuma akwai irin kalan da in ka sa za ka ga an samu nasibi. Kamar kai ne sunanka Ahmad, ka haifi yaro, sa masa Muhammad ko Aliyu ko Jamilu, za ka yi mamaki yadda Allah zai buɗa. Ko kuma in mace ce, sa mata Maryam, in kai malami ne, musamman in kai malami ne. To da dai ko ɗan siyasa ko basarake ko ma'aikacin kamfani da dai sauran abubuwa dai da dama. To wannan dai shi ne. Kuma muna ƙara sanar da matasa masu son su yi aure ba su da kuɗin aure, da kuma wanda suke so su aurar babu kuɗin aurarwa. To akwai aiki da muke insha Allahu, in dai hidiman aure za a yi ko wani sha'ani babu kuɗi, in Allah da aka baka taimakon na kai aiki da shi, ko hidima ta nawa ne, Allah zai kawo maka silan kuɗin. Ba wai buga kuɗi ba ne, a'a, Allah ne zai buɗe maka hanyoyi. Sai kuma hanyoyi na zobe da ake badawa. Wannan shine. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ke namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta kun.